Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin ikonsa ya haɗa mu a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin, a 4 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 3 ga watan 2 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A zamanmu na 114 a tattaunawa da muke akan sunna da muhimmanci ko wajibcin binta da aiki da ita da kafa hujja da ita a matsayin addini, da kuma tattaunawa akan masu inkarinta da raddi akan shubuhohinsu. Kamar yadda muka tattauna makon da ya gabata cewa a yau a wasu abubuwa za mu tattauna a ƙarshe kamar ɗauraya dangane da wannan makaranta ta Hadatha, wato makarantar modernism, masu da'awar reforming addinin musulunci, a juya shi a canza shi kamar da suke da'awa ya dace da zamani. Ɗaurayar za ta yi alaƙa da wasu abubuwa guda uku insha Allah, Allah ya sa lokacin namu ya isa. Magana ta farko da za mu yi ita ce tasirin wannan mummunar aƙidar a aƙidar mutane da halayensu da ɗabi'unsu da gudanar da rayuwarsu ta musulunci. Wannan aƙida ta alhadatha ko modernism, shin tana da wani impact da ta yi a kan rayuwar musulmi? Menene abin da take da shi a kan rayuwar musulmi wajen nesanta su daga addini da kuma gurɓata musu aƙidu da tunani da sa musu kokonto da shakka akan ginshiƙan addininsu, kamar da za mu zo mu tattauna. Na ga muhimmancin wannan a matsayin ƙofa ta ƙarshe da za mu fita, ya zama mun tuna wa kanmu hatsarin wannan tafiya, da cewa tafiya ce wadda manufarta ruguza addinin musulunci baki ɗaya. Babu ta inda za a shirya da ita ƙarƙashin kowace irin rumfa, kamar yadda su sun bayyana ba su da haƙuri da juriyar da za su iya tafiya tare da musulunci a yadda yake, dole sai an canza shi su ji daɗin tafiya da shi. Shi kuma musulunci, in dai kana so ka yi shi, to kai ne za ka bi shi, ba shi ne zai bi ka ba. Inda kai ne ka yadda kai ne musulmi, kai ne ka yadda akwai Allah, kai ne ka yadda da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma shi ne saƙonsa na ƙarshe, kuma a ciki akwai umarni akwai hani, ya ce ai kaza ai kaza, wanda ya yi abin da aka ce kuma ya hannu daga abin da aka hana, an masa alkawarin sakamako shine shiga aljanna. Wanda ya ƙi bi, ya yi taurin kai, an masa alkawari na narko na azaba da zai haɗu da ita a wuta. Wanda ya yarda da wannan shine musulmi, yake son ya tafi a haka shine musulmi. Wanda ko tun farko ya yi rejecting, bai yarda da wannan ba, to sunansa kafiri, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba matsala ce da take ta saɓani tsakanin malamai cewa a'a wasu sun ce ai ba komai. A'a, duk wanda ya tafi akan wannan irin tunani to hakika bai yadda da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi ba. To bayan nan Insha Allah muka ji waɗannan athar ɗin, miyagun tasiri da wannan aƙida ta haifar, za mu magana akan wasu tambayoyi guda biyu. Akwai tambayar da wasu a zamani za ka ji a yanzu suna faɗi, wasu har rubutawa suka yi a social media, cewa malaman da suke kira a zamanin yanzu cewa a zo a bi tsohon musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda magabata suka bi, wato da'awar da ake kira da'awar salafiyya, ma'ana mai da mutane kan musuluncin zamanin sahabbai, shine ma'anar dama salafiyya. Rayuwa da aƙida da ibada ta zama irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimci addini, da yadda kuma tabi'ai suka koya a gun sahabbai, da yadda atba'u tabi'in irin su al'a'immatul arba'a suka koya daga wurin tabi'ai, suka kuma rayu akan wannan musulunci. Suna cewa duk wanda ya ce zai wannan, a gaskiya wai dole a gaya musu gaskiya, su malaman zamanin yanzu masu cewa a zo a koma da addini irin da, dole su gamsu irin yadda da su ma suka yi wa wasu cincirindo wajen sukan ɗariƙun sufaye har suka yi tasiri suka samu wani rinjaye, to dole su ma fa su yadda yanzu hanyoyin information sun yawaita, yanzu ilimi ba irin na da ba ne da wani zai takure shi sai shi kaɗai zai faɗa. Akwai hanyoyin samun ilimi da yawa, don haka dole ne sai an samu abin da suke kira paradigm shift. Idan dai ana so a ci nasara, to dole ne fa su karɓi canje-canje, a ajiye wasu abubuwan da ba dama da impracticable a wannan musulunci a yanzu. In an ce sai an yi irin wancan, to gaskiya fa ba zai yiwu ba. To za mu zo mu tattauna akan wannan. Da tambaya ta uku da muka yi alkawarinta wancan karo cewa za mu tattauna a kai, shin menene dalilin da ya sa ƙasashen musulmi da yawa ake ganin su sun ci baya? Su modernist suna cewa riko da Islam shi ke kawo ci baya. Ci baya a ma'aunin me suke nufi da ci baya? To waɗannan abubuwa uku insha Allah su nake so mu tattauna a wannan zama, kuma in dai lokacin ya ishe mu, muna sa ran ya zama shine zamanmu na ƙarshe da yake da alaƙa da wannan tattaunawa ta wato almadrasa alhadathiyya. Allah ya sa mu iya. Daga cikin tasiri, kowa ya ji abubuwan da muka tattauna tun daga lokacin da muka yi magana akan Jamaluddin al-Afghani da Muhammad Abdu da wasu da ba mu taɓa ba, irin su Sayyid Ahmad Khan, kamar da ake kiransa. Muka zo muka yi magana akan Dr. Taha Jabir Al-Alwani, ko mun yi magana kuma makon da ya gabata akan Arkon, haka a dunkule, haka a taƙaice. To duk waɗannan mutum ya kalla, babban abin da su Abdulmajid Sharafi, na manta sunansa, mun yi magana a baya a kansa. To kowa ya kalli waɗannan mutane da irin matsayin da suka samu a cikin al'umma, ko a jami'o'i na ƙasashensu, ko a jami'o'i na ƙasashen da suka karɓe su a ƙasashen waje, musamman a Turai, ko kuma a matsayi da gwamnati ta ja su ko wasu gwamnatoci suka ja su a jiki, da irin yadda aka ba su matsayi babba wanda aka sanya su a mahalli na tasiri a rayuwar mutane. To kowa zai ga cewa lallai abinda waɗannan mutane suka zo da shi ya haifar da matsaloli. Faɗin waɗannan sunaye da ne misali na bayar, kuma ba kuɗin goro ne a ce akan cewa duk halinsu ɗaya ba. Don za ka yi wa mutum irin Muhammad Rashid Rida adalci, ba za ka sanya shi aji ɗaya da su Abdulmajid Sharafi da su Arkon da makamantansu ba.
Allah sa kun gane me nake nufi. Yawwa, Muhammad Rashid Rida malami ne, bal salafiyancinsa ko karkatarsa zuwa ga hujja da ƙur'ani da hadithi da tafiyar magabata, wanda shine ake ce masalafiyanci, ya fi na sauran, ko in ce shi ya fi kusa da tafiyar ƙur'ani da sunna sama da waɗanda aka ambata. Shi kuma wannan ɗin shi aka yi amfani da shi, shi ta nan aka biyo masa ya samu nasa matsalolin akan inkarin wasu abubuwa da ya inkari, ganin cewa khurafa ce ko wani abu ne da ya karkata zuwa ga tatsuniya tatsuniya, wanda har ya inkarin wasu hadithai, dawowar Annabi Isa da makamancin waɗannan abubuwa, wanda yake tafiya akan manhajin salaf sosai ba zai faɗi irin wannan ba. Karkacewa ce babba, inkarin wani abu na hadithai, ko kuma zuwa a ce an yarda da wasu hadithan ko wasu mas'aloli za a tattauna a karɓe su saboda sun zo ne ta dalilin tawaturi, waɗanda kuma ba su zo a haka ba ko sun zo ta hanyar ahadithul ahad a ce ba za a karɓe su ba. Wanda wannan principle ne sananne na 'yan bidi'a, musamman mutakallimun. To waɗannan mutanen baki ɗaya mun sani tasirin da suka yi akan da malaman addini da masu da'awa da malaman jami'o'i da 'yan boko waɗanda rayuwar ƙasashen yammacin duniya take burge su, sannan kuma suka jahilci ainihin addinin musulunci, sai suka ɗauki cewa rayuwa fa ba za ta yiwu ba sai idan an ɗauke ta a mahanga ta ƙasashen yammacin duniya. In ba haka ba to an kuskure wa lamari, kuma za a zauna a cikin ci baya. Kuma ci baya kullum suka faɗi ci baya suna nufin ci bayan rayuwar duniya da talauci, matsalolin tattalin arziki, matsalolin siyasa, rashin zaman lafiya, cututtuka da rashin shugabanci nagartacce da makamancin waɗannan abubuwa. Su ma'auninsu kenan. Abin da ya shafi gyaran zuciya da alaƙa da Allah da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan baya cikin abin da suka sanya shi a matsayin ma'auni dukkaninsu waɗannan da muke zance. Allah subhanahu ta'ala ya tsare. To babba daga ciki zan ɗan ƙoƙarin faɗin wasu a taƙaice daga cikin tasirin da wannan abun ya haifar. Ya haifar da na farko nafi wujudillahi. An sa mutane tallan atheism. Atheism shine inkarin samuwar Allah, cewa Allah babu shi, ko kuma sanya kokonto akan samuwar Allah. Masu wannan da'awar da yawansu sun karkata zuwa ga wannan abun. In kai magana ma da akwai Allah, cewa duniya ta kasu, ko in ce samuwa ba duniya ba, samuwa iri biyu ce. Yadda philosophers da suka karɓi philosophy daga cikin musulmi suka faɗa cewa akwai wajibul wujudi da kuma mumkinul wujud. Su kuma mutakallimun suka ce akwai ƙadimi, akwai hadithi. Ko ka ce akwai khaliq, akwai kuma makhluk, akwai mahalicci, akwai kuma abin da aka halitta. To sun ƙaryata wannan a aikace. Su sun tafi zuwa ga cewa wannan abun a ɗora mutane akan wani tunani cewa akwai mahalicci sai yadda ya ga dama za a yi, akwai kuma waɗanda aka halitta sai yadda aka ga dama za su yi. So su ba su yadda da wannan ba, sun tafi zuwa ga yancin ɗan adam. Bal Hassan Hanafi a cikin wani zance da yana cewa wai duniya an kasa ta zuwa kashi biyu, akwai Allah, akwai al'alam. Alam shine duk abin da ba Allah ba. To wannan dole ne in aka yadda da wannan zai tasiri a society, zai tasiri a shugabancin mutane, zai tasiri tsakanin wajen alaƙa tsakanin mai hukunci da waɗanda ake hukunci, zai tasiri har yanzu a cikin gida tsakanin miji da matansa ko matarsa, zai tasiri har yanzu a kan rayuwar mutane tsakaninsu da juna generally. Sai ya ce to tambayar Da za a yi shine akwai zaɓi guda uku. Akwai haraka ta ‘yancin mata, a baiwa mata ‘yanci, a fidda su daga ƙangin maza, haka ya faɗa, a fidda mata daga ƙangin maza, wannan da'awar ta feminism ko? Yawwa. Akwai kuma abin nan muthaqqaf, wayayyen mutum wanda ya tafi akan usus almaniya, akan foundations na secularism. To su waɗannan suna nan, wanda su suna son mutane su waye kuma a haɗa su da duniya su fahimce ta yadda ya kamata. To akwai kuma waɗanda suke so su daƙirar da mutane a tafi akan tsohuwar rayuwa. To wannan yana nufin malaman addini. To sai ce waɗannan zaɓen abubuwan guda uku, wai ya kamata a fahimta cewa wannan cewa akwai mahalicci, akwai abin da aka halitta, kuma mahaliccin yana da dokoki dole sai an bi, wai addini ne ya zo da wannan. Ma'ana shi Islam shi ne ya zo da wannan tunanin, ba lallai ya zama akwai mahaliccin ba, amma dai wannan shine karantarwar da Islam ya zo mana da ita, wanda ya ga dama zai iya karɓa. Ku duba fa wannan, sunansa Hassan Hanafi, yace wai Islam karantarwarsa ita ta zo mana da wannan tunanin a raba samuwa zuwa gida biyu, akwai mahalicci, akwai abin da aka halitta. Wai not necessarily cewa akwai mahalicci, amma dai haka Islam ya kira mu zo mu yi. To sai ce in har aka bi wannan ka'idar a kanta za a tafi, to lalle ba za a samu mace da 'yancinta ba. Shi yana rubutu ne akan wajibcin a samar wa mace 'yanci. Yace in dai wannan abin da addini yake karantarwa a kansa za a tafi, to har abada mace ba za ta samu 'yanci ba. Wannan shi suke cewa misogynist ko something like that, haka sunan yake, waɗanda wai classical malaman musulunci maƙiya mata ne, don haka shi suka creating dokoki a fiƙihu da za a danne mace har abada. Wannan abin shi suke gaya wa mata masu neman yanci, sai su ɗauki su kuma tunda ba su karanta musulunci ba sai su ɗauka haka yake, don haka sai su kyamaci addini. Kun ga a dunkule zancen da muke, daga cikin tasirin wannan ƙoƙari na modernist da suke yi shine haifar da irin duk abin da ake samu na bokarewa addini da yi masa tawaye da ce ba a yadda da shi ba. Mace ta baiwa kanta damar yadda ta ga dama za ta rayu, kuma ba a isa a ce mata a'a ba, kuma ba za ta iya fitowa ƙuru-ƙuru ta yaƙi addinin ba saboda tsoron society. Ana fahimtar wannan? To duk wannan yana daga cikin tasirin wannan da'awa ta wannan. Ya faɗe shi Hassan Hanafi a cikin littafinsa mai suna Al-Islam wal Hadatha. Al-Islam wal Hadatha sunan littafi ya rubuta akan haka. Dama rubuce-rubucensu suna da yawa. Daga cikin tasirin da wannan da'awa ta haifar a rayuwar musulmi shine as-sukhriya wal istikhfaf billah, yin izgilanci da Allah Maɗaukaki, maganganu da za ka ga mutum ba zai gaya wa abokinsa da yake girmamawa ba, amma su za su gaya wa Allah, da kuma tadnisin muqaddasat, da lalata duk abin da musulmi suke girmamawa, da ƙur'ani, ballantana hadithai da dama su ne manyan abubuwan da suke yaƙa, da kuma girmama kafirai, da ɗaukaka sha'aninsu, da ɗauko maganganunsu da yaɗa su a cikin mutane a matsayin cewa hikima ce. Har ka ji ana cewa alhikmatu dallatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, ko sai a samu dama kaga ana ta yada maganganu irin su gurus ɗin nan, wasu waye masu aƙidun philosophy na Indiya tsoho, waɗanda galibi an gina su akan belief system nasu na aƙidun Indiya da littattafansu. Don akwai wani da ake za ku ga ana ta nuno shi mai dan wani mayafi, mutumin Indiya, za ga musulmi suna sai su wai ya burge su a hikimar rayuwa, sai a ta yada maganganunsu. To su kuma waɗannan mutanen Duk abin da suke faɗi suna basing ɗinsa ne akan fa abin da suka sani. Abin da suka sani shine littafansu na nasu addini. Dama kuma su nasu addini, musamman in ka kalli littattafansu, su Vedas ɗin nan, an gina su ne akan falsafofi na ɗan adam da tunani. Shi yasa su babu wani abu guda ɗaya da zaka ce yanzu ɗan Indiya zai iya tsayawa ya kare maka aƙidarsu da shi. Philosophy ne, ya ginu akan al'adar yadda aka gina su. Ba za ka kawo masa sukan nasa ba, zai ce kai ma naka akwai abun suka. To sai ku je ku yi ta debate, unending debate. Yawwa, to su akan waɗannan fikirori na falsafarsu suka gina addininsu. Kuma irin wannan abin da suke yadawa da zai taimaka a rayuwa, in ka zo ka karanta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka samu fiye da haka wajen kyau da daɗi. To amma matsalar mu, musamman masu boko da yawa, da sun baiwa musuluncin sun masa adalci, su ba shi dama shi ma su karanta shi irin yadda suka karanta waɗancan maganganun, sannan in comparison suke so sai su yi. Amma sai su ɗauka cewa wannan maganganun da suke yaɗawa a tsakanin mutane babu su a musulunci, domin su musuluncin da suke gani shine musuluncin musulmin zamaninsu. Da haka idan akwai tawaya a musuluncin musulmin zamaninsu, sai su ɗauka ashe kenan musuluncin gaba ɗayansa is impracticable, ashe abin nan zero yake a ɓangaren morality, saboda za a ga mutane musulmi suna ayyukan alfasha da yawa, sai a ce yanzu ma duk musulmin ma kai dai ga suna. Ana yi wannan ko ba a yi? Saboda shi bai san Islam ba, ya san Islam ne ta hanyar Muslims. Kuma musulmin da yawa na zamanin yanzu, they are corrupt morally, ko in ka kalle su a aikin su, suna saba wa addini da karantarwarsa da yawa. Masu saban Allah sun fi yawa a cikin musulmi. To shi kuma tun da bai san Islam ɗin ba, ya hana kansa karatun Alkur'ani, ya hana kansa karatun hadithai, ballantana a ce ya zo karanta littafan fiqihu. So abinda mutanen suke yi shine ma'auninsa. Don haka sai tilka'iyan shine automatically sai ya ce ashe in dai abin da waɗannan suke yi shine Islam, to maganar waɗannan philosophies ɗin ya fi amfani. Ai haka abin yake, ko kuna fahimta insha Allah. Wannan ma'auni ne na zalunci. Ya kamata duk wanda zai condemning musulunci ya zama cewa musuluncin ya karanta. To kuma za ka duba duk waɗanda muke magana a kansu daga cikin waɗannan modernist ɗin, ka ɗauko tun daga Jamaluddin Al-Afghani, kuma duk mun karanta magana a kansu, in dai za ku iya tunowa, ba wanda ba a ɗora scholarship ɗinsa a kan sikeli ba, mun tattauna a kansa, ko ba haka ba? Ka ji tarihinsa, suwaye malamansa, a ina ya fara ɗaukar kaza da kaza. Nan za ka ji nauyi ko rashin nauyin irin ilimin da yake da shi. To wanda ku ba shi da nauyi a sanin addinin musulunci, akwai zalunci daga ɓangarensa ya zama shi ne zai wa addinin musulunci wato hukunci. Allah ya tsare. Zaka ga suna girmama kafirai da kuma kira zuwa ga ilhadi. Ilhadi shine dai kamar da na faɗa, atheism, kuma da ɗaukaka wannan zancen cewa rayuwa fa ta addini a zamanin yanzu za ta yi wahala, da kuma ɗaukaka maganganun kafirai kamar da ba da misali, da yawai da yaban maganganun nasu, da nuna cewa inda ana son ci gaba to sai an bi ta hanyar su, don gashi su sun ci gaba. Sun kuma yaƙi tauhidi baki ɗayansa, tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin al'asma'i was sifat. To wanda ya inkarin wujudin Allah da tasirinsa da kuma cewa ba za a karɓi dokoki daga wurinsa ba, ai kaga yayi ibtalin komai, da wujudin da rububiyyan da ilahiyyar da kuma al'asma'i was sifat. Allah ya tsare. Daga cikin waɗannan tasirin, a gurguje nake maganar, akwai izgilanci da sunayen Allah da siffofin Allah, kamar da ne ya gama ambatawa. A cikinsu kuma akwai Isha'atul fawda al-aqdiyya, daga cikin tasirinsu yaɗa rikici na aƙida da hana mutane su tafi akan abu wanda yake shine gaskiya. Na farko ma, tun farko suka shigo mana da wasu philosophies, inkarin gaskiya ita kanta, cewa babu wani abu mai suna gaskiya. Ai mun taɓa wannan zancen. Yauwa, suna cewa gaskiya ba guda ɗaya ba ce, gaskiya wani abu ne relative. Abin da yake gaskiya a guna ba lallai zama gaskiya a gunka ba. Mun yi magana, ina jin, akan wannan, ko kun manta? La'alla kun manta, lokacin ya ɗan yi tsawo. Suna cewa babu zancen ka zo ka ce mana abu kaza is right, abu kaza is wrong. Sun ce wannan akwai wani abu da suke kira a philosophy of morality. Suna cewa akwai abin da ake kira emotivism. Sun ce emotivism shine ƙoƙarin kawai ka bayyana emotion ɗinka. Don haka ka ce abu kaza is right ko abu kaza is wrong, wannan a falsafar su kawai emotion ɗinka ka bayyana. Su ba su yadda akwai wani abu mai kyau, akwai wani abu marar kyau ba morally. Ganinka ne haka, ni kuma zan iya ganin saɓanin haka. Shi yasa suke cewa incestuous relationships, alaƙoƙi tsakanin uba da ‘yarsa, billah, Allah ya tsare, ko a ce ya da ƙanwa, abin nan, ya da wa da ƙanwarsa, ko ya da ƙaninta. Ai kuna jin wannan abun yana yaɗuwa a duk irin waɗannan mujtama'at ɗin. Suna kyautata zato ga irin masu wannan, za su ce ai wai duk alaƙar da ba a yi harming kowa ba, ba a cutar da kowa ba, a yi hurting kowa ba, to me in dai mutane suka yarda da juna, suna son junansu, to duk abin da suka yi ba base ɗin wani addini ya zo ya ce wannan is right ko wannan is wrong. Saboda me? Su a ganinsu maganar cewa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, to yana komawa ne zuwa ga zaɓinka, emotion ɗinka kake nunawa da sentiment. Kawai kai ne zuciyarka bata karɓa ba, ai shi wanda yake yi wai zuciyarsa ta karɓa, don haka ka bar shi yi, as long as ba a yi harming kowa ba. Kaga su ba zancen akwai mahalicci ya ce kar ai kaza saboda shi ne mai ƙarfi, mai iko, ya hana ai zina, ya hana ai liwatsi, ya hana zinal maharim. Sunansa kenan wannan, shine incest, zinal maharim. Yawwa, ya hana wannan saboda abin da ke cikin wannan na rashin mutunci da kyama a cikin ɗan adamtaka. Haka alaƙa ta luwaɗi da sauransu, babu ɗan adam ɗin da zai ce maka is normal sai idan fitirarsa ta gurɓace. To su kuma duk waɗannan mutanen abin da suke talla kenan. Za su san abin da ba a jin daɗinsa ma su sanya shi ya zama mai daɗi, saboda sun riga sun cire wannan ka'idar ta wani abu is right, wani abu kuma is wrong. Wannan yana daga cikin mummunan tasirin wannan da'awar a cikin al'umma. Da kuma na gaba shine sanya kokonto a duk harkar aƙida. Yauwa, duk wani abu da ka kawo na aƙida, da kokonto a kansa. In mun samu lokaci, akwai wani kamar handbook da su modernist suka baiwa almajiransu yadda za su riƙa tattaunawa da traditional malaman addini. In lokaci bai kure ba, zan karanto mana wani abu daga cikin wannan, daga cikin littafin wani bawan Allah, Daniel Haqiqatullah, da ya rubuta akan The Modernist Menace, da Turanci ya rubuta shi. Allah ya kyauta. Harkar nan fa, hatsarin da ke cikinta yana da yawa fiye da duk inda kuke tsammani. Kuma mu a Najeriya, zan ce, ko a arewacin Najeriya, yanzu ne wannan matsalar ta zo mana ake fahimtar ta, saboda duniya ta buɗe, yaranmu sun fita, 'ya'yan Musulmi, 'ya'yan Hausawa sun je ƙasashen waje sun yi karatu, sun haɗu da mutane daban-daban. Kuma a zamanin yanzu ma, tunda kamar da ake cewa thanks to maganar social media, Ma'ana, as a result of abin da social media take yadawa, a gidanka ma kana zaune za ka iya haɗuwa da duk wanda kake so a duniya, kuma a ɗora ka akan kowace irin da'awa da ake so. To wannan shine zamanin da ya fi wajaba da malaman addini da shugabanni masu siyasa da masu sarauta su haɗa kansu wajen yadda za a tsare values ɗin al'umma su zama wuri guda, ta hanyar dawo da mutane. Wannan fauda ɗin, fauda ina faɗi chaotic situation shine fauda da Larabci, halin rashin tsari da rikici da kowa da inda ya dosa. To wannan abu in ba an haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe waje guda ba, ba za a iya cin nasara a kansa ba. Kuma in an haɗa kan, akwai hanyoyin da za a iya yi. In kai baka tuno ba, wani yana da idea, yana da tunanin da za a iya ba da shawarwari yadda za a yi su. Babban abin shine commitment ɗin, a haɗa kan a zo a yaƙi wannan abun, insha Allahu zai nasara. Babu dama shugabanci ya ce a bar kowa ya abin da ya ga dama kaga an zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Dole shugabanci sai ya shigo an sa ƙarfi a kan mutane, sannan wani abun fa zai gyaru. In ba haka ba, kuna gani ƙuru-ƙuru doka za ta tafi, kowa zai abin da ya ga dama, ya ce haka zuciyarsa ta raya masa. Musamman kuma a samu shan abubuwan ƙwaya, za a shigo da su a an buɗo su cikin samari. Saurayi ko yana shan ƙwaya, ba zancen ka ɗaure shi da wata doka. To akwai dai abubuwa suna da yawa, suna buƙatar haƙiƙa lalle a tsaya a kalle su. Mu yanzu muka shigo cikin wannan hali a arewacin Najeriya in particular, mun shigo. Ƙasashen da suke da shugabanci mai ƙarfi, da abin ya fara shigo musu, alhamdulillah sun tsaya kuma sun fi ƙarfin abu. Yanzu alal aƙalla ba za a iya tasowa da wani abu ba, za su iya ƙoƙari da ƙarfin mulki da shawarwari da abubuwa su danne abin da sun san hatsarinsa, saboda manyan su kansu a haɗe yake, kuma suna da abin da ake ce ma think tank. Think tank su ne waɗanda za su zauna su riƙe wa ƙasa tunani da al'umma tunani. Su suke gudanar da shugabanni, shugabanni masu siyasa su za a kira a zauna da su a ce ga abin da al'ummanmu take kai. Yanzu duk wani abin da kake ji na 'yanci, America kaza da kaza, suna da ƙa'idojinsu. Akwai tsofaffinsu da suka tsara ba za a tsallake kaza ba. Shi yasa za a goyi bayan shugaban da zai zo ya ce daga yau sai kaza. In zai kun ga wannan sabon shugabansu da ya zo yanzu, abubuwan da ake aiko wa mutane ƙasa-ƙasa, in ba ku sa ba hannu ba, taimako ba zai zo ba. Rana ɗaya na hawa ya ce babu wannan zancen. Haka ba zai yiwu al'umma a ce wai a wa ɗan adam duk abin da ka ga dama ka je kai kuma a ce za a zauna lafiya ba. Dole ne a samu fauda. Ashe kenan ana son gyara, to ba zancen ai yanzu abin ne ya fi ƙarfinmu. In ko ya fi ƙarfinku, to wata rana zai zo shugabancin da ake fa ba za a iya shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, shi kansa shugabancin. Yanzu misali mu yanzu harkar siyasa, 'yan siyasa sun lalata duk abin da kake tsammani mai mutunci ne. Duk abin da kake tsammani kake ganin darajarsa da ƙimarsa da tarihinmu da al'adun da addini, komai ya zama abin izgili a hannunsu. Babu abin da ba su taka shi ba, sun mutsika shi saboda su kai ga inda ba mai ɗaga musu kara. Sun tsammanin ci gaba ne, kun ba ci gaba ba ne. Ba za ka zo ka tara samari marasa tarbiyya, ka ba su ƙwaya, ka ba su, ka ce za ka iya shugabanci ba. Ɗan abin da ya maintaining wannan damar yanzu da ake gani menene? Har yanzu guntun abin da ya rage ne na al'adun al'umma da kuma ilimin addini. Mu jira ku? Tayyib. Na'am. Abin da ya rage mana muke gani yanzu Har ma za a iya magana akan abu kaza da abu kaza. Shine guntun abin da ya rage ne na tasirin ilimin addinin da guntun darajar da ta rage ta malaman da kuma shugabanni waɗanda suka tsaya akan daidai a ɓangaren sarauta ko ɓangaren siyasar, waɗanda Allah ba za a ce ma dama a yi kuɗin goro gaba ɗaya kowa ya lalace ba. Amma lalle in tafiyan nan tamu ta ci gaba haka, kuma waɗannan abubuwan tuntuni aka hare mu da su, ba zancen yanzu ba ne. In mun zo zancen waccan amsar, zan ambata mana wasu abubuwa da suke da alaƙa da history arewacin Najeriya da zuwan Bature da kuma wasu abubuwan da suke da alaƙa da ilimin addini da sauransu. To za mu ga cewa jaridu da gidajen talabijin, musamman ko conventional ɗin ba social media ba, jaridu da gidajen talabijin da kuma rediyo da sauransu, an yi amfani da su wajen ruguza al'ummomin musulmi da yawa, saboda an ɗora waɗannan masu irin wannan tunanin su ne aka ɗauko aka ɗora aka baiwa ragamar tunanin me ya kamata a sa. Yanzu gidan rediyo in ya cika sa wa'azi, sai kaga an turo masa query daga NBC cewa an rage entertainment, an yawaita wa'azi, don haka ana jan kunnensu, za su kai ga a soke musu license. Har na gwamnati an wa wasu a wasu shekaru a baya irin wannan warning ɗin. To sai a sa irin waɗannan mutanen su ne za su faɗi opinion da ya kamata mutane su tafi a kai a gidajen rediyo da gidajen talabijin, musamman mu nan arewa da ba mu da su ma, waɗanda kullum na wasu ake cuso mana. An sa mun tsani kanmu, an sa mun yadda cewa mun fi kowa ci baya, mu ne muke producing yara ba tsari, mu ne muke da almajiranci. Kullum su waɗancan na kuɗin muna sauraron su, to kullum akan mu abin da suke faɗa kenan, har an sa mun yadda. Ba ina nufin ƙarya ba ne, amma dai tunda an fi ƙarfinmu ta hanyar media, ba mu da abin da za mu gaya wa mutane. To kuma duk waɗannan irin mutane, ko dai waɗanda ba musulmi ba ko kuma a cikin musulmin, sai a ɗauki irin waɗannan su za a ba. Sai ka duba ka gani, galibi ko a gwamnatoci na arewacin Najeriya, in aka ce za a ba mai baiwa wani shugaba shawara akan addini, sai ka dube shi ka ga meye alaƙarsa da ilimin addini. Haka ake ko ba haka ba? To duka menene wannan abun? Saboda addinin in aka ba shi muhimmanci mai yawa, su gani suke akwai tsoro a ciki, akwai threat da zai dami harkar shugabancinsu. Allah ya kyauta. Zancen da yawa, daga ciki akwai ijadu tabaqatin ma'zula anil mujtama siyasiyan. Za a girmama ra'ayin wasu, wani class na mutane da za su zama sun fita daban daga cikin al'umma, ba sa taɓuwa ta ɓangaren ra'ayoyinsu na siyasa da ra'ayoyinsu na aƙida. Suna nan a cikin al'umma, ana dasa su. Duk inda ake son opinion ya karkata, to irinsu za a sa a yi magana da su. Kuma in gidan talabijin ya tashi hira, to da su zai hira, ba zai je hira. Wannan mun taɓa zancen a kansa, ina jin in ba ku manta ba. Sai a je a samo wani wanda tunaninsa akan addini ba mai kyau ba ne, to shine zai hira a madadin musulmin arewa. Kamar da harkokin da suka shafi maganganu a siyasa, za ka ga waɗanda ba musulmi ba, shugabanninsu na addini kullum su ne a gaba wajen maganarsu, yadda za su yi kaza, yadda za su yi kaza. A coci za a yi guiding ɗinsu mai za su yi ko mai ba za su yi ba. Haka ne? Yawwa, har su fita takara su yi. Amma a musulmi, daga wani ya riƙe wani position ɗaya, an yi ca a kansu kenan. Da musulmin da ba musulmin ba duk sai a haɗu kamar a cinye shi ɗanye. Haka ake ko ba haka ba? To duk dai ba ina faɗa ne akan wani abu specific ba, zance na in a general term nake yi.
Kuma dai an fahimce ni a kan ka'ida na sashi ba wani abu ba. Kullum ana discouraging musulmi daga fitowa da sunan su na musulunci in anything. Yanzu ku duba zancen da ake yanzu a Southwest, ƙasashen Yarbawa sun fara zancen suna son kotunan shari'a saboda majority ne su a cikin ƙasa a jihohinsu, suna son a yi musu kotunan koda a personal law, koda wannan na abin da ya shafi rabuwar aure da sauransu da gado, kowannan ɗin suna so a samu saboda ba su da ita. Amma an taso da gwamna Kirista da 'yan jaridu gaba ɗaya an hau, kai ka ɗauka babu wani abu da za a yi magana a kansa sai wannan. An yi ca ana ta yaƙi. Allah ya kyauta. Zantuttukan da yawa kuma yana buƙatar sake nazari a cikinsu. Abu na shida, as-sukhriya min al-akhlaq, izgilanci da ɗabi'u da halayen musulunci da karantarwar musulunci, da kuma izgilanci ga da'awa da kira zuwa ga ayi watsi da wani karantarwar addini da yada alfasha. Yanzu dai ku duba yadda yaran mu samari suka lalace a TikTok da reels ɗin nan na Facebook da sauransu da ake yadawa. Wani abun in aka ce maka shekara 3 da suka wuce za a yi haka a yanzu, za ka iya rantsuwa cewa ba zai yiwu ba a arewacin Najeriya. Amma yanzu irin barnar da kake gani a social media daga 'ya'yan musulmi ba ka ganin irin ta ma daga 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba. Haka ne? Menene dalili? Wannan yaduwar wannan tunanin yana ciki. A turo mana abin da zai yaƙe mu a cikin gida, matanmu da manyanmu ba abin da suke so illa a zauna a yi kallo da saurare. Da kallo ko da saurare, kame da kanka consumer ne kai na tunanin wasu. Kuma kun sani, kamar da na taɓa faɗa a nan, daga cikin hanyar doɗe basirar mutum ya zama mayunwaci ne, mai damuwa ne da kallon talabijin. Kallon talabijin da kallon fina-finai yana cikin abin da ke doɗe basirar mutum. Na taɓa faɗa wannan anan ko? Bincike ne ya tabbatar da haka. Saboda shi mai kallon fim da mai kallon series, kullum an yi programming ɗinsa cewa ba zai tunanin result ɗin ƙarshe ya fim ɗin zai ƙare ba, kawai jira yake ya ga me za a yi. To haka kullum wannan abin yana sanya ba ka da tunani. In dai ka saba da kallon talabijin, to tunaninka na ka innovating abubuwa, ka ƙirƙiro abin da zai amfani al'umma technologically, za ka ga you are retarded, ba ka da ƙarfi a wannan gefen kuma kana ci baya sosai. To yanzu an zo an ɗuro mana series kawai da ake a gidajen talabijin ɗinmu masu abin nan broadcasting da Hausa, ga su nan suna nema su haura 50 gidajen talabijin ta ko'ina, banda wanda mutane za su sa kuɗin su sai data suna kallo a wayoyinsu. Kakkaf al'umma mun koma kan wannan, da manyanmu da samarinmu da mata a cikin gida, ba mu da wani abu da muka sa a gaba in ba wannan ba. Mai ƙoƙari shine mai ɗan jin wa'azin malamai. Shi kansa jin wa'azin malamai da karatun, ka je ka ga yadda mutane suke sauraro. Kallon masu tsayawa su kalli darasi daga farko har ƙarshe, adadinsu 'yan kaɗan ne. In ka ga abu ya yi trending ana yaɗa shi, to rikici ne tsakanin wani malami da wani malami, wannan ya yi wannan raddi, yanzu nan za ka ga 70,000, 100,000 sun kalla. Amma darasi da aka yi a nutse da bayanin hukuncin Allah, manzan hadithan manzan Allah sallallahu alaihi, yadda ake sallah, yadda ake wannan, ɗan kaɗan ne masu kallonsa. Haka ne ko ba haka ba? An yaƙe mu ko ba a yaƙe mu ba? To duk tasirin waɗannan abubuwan yana cikin abin da ya zo mana. Sai kai mamaki ka ga babban mutum mai shugabancin al'umma ya zo yana maka zancen team ɗin ball tsakanin wannan tsakanin wannan, ko na zancen series na talabijin ko na India ko series na talabijin na Hausa. Ba na son faɗi sunan ko ɗaya daga ciki saboda bai kamata a girmama waɗannan abubuwan ba. Amma sai ka ga mutum ya zauna hankalinsa har musu suke da wani.
Ga al'ummarsa a cikin bala'i da tunani da ya kamata a yi tunanin hanyar da za a fidda mutane daga wannan. To a hankali a hankali ana ta eroding waɗannan values ɗin namu da muke cherishing ɗaya bayan ɗaya. Kaga dai yanzu magana girmama shugabanni babu ita, magana girmama malamai saura bis ɗan kaɗan. To kuma kana rasa wannan, za ka yi mamakin yadda al'ummar tamu za ta koma. Ta haɗu kuma da shaye-shaye, ta haɗu da iyaye sun yi watsi da 'ya'yan, babu tarbiyya. Mun ɗauka kawai a yi aure, a ji daɗi da mata, a ɗau ciki, a haihu, shikenan a zubo su kan titi. Ba mu san responsibility tsakaninmu da Allah cewa shine duk wanda muka zama mu ne sababin kawo shi duniya, to za mu zauna mu koya masa, a koya masa alaƙa da Allah, a koya masa alaƙa da ‘yan uwansa mutane in ya girma. Amma yanzu gashi nan haka kawai haihuwa muke yi. To duka tasirin waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da ya kawo da yaƙar ɗabi'u masu kyau. Duk wannan hanyar ita ce hanyar waɗannan modernist ɗin. Za ka ga suna ta kira a baiwa masu fim ‘yanci, a baiwa masu drama ‘yanci, amma zancen addini sai su goyi bayan ma a cuce shi. Duk wannan abin yana tafiya. To tun kuma ana magana sai a liƙa wa mutum suna extremist, ko ba haka ba ne? Ce ‘yan tsananin addini. Su kuma fa waɗancan waɗanda ba musulmi ba, kullum they are going extra a extremism a addininsu. Su suna makalkalewa nasu addinin. Ga shi nan dai yanzu ku duba abin da Yahuda suka yi Falasɗinawa. Sun karanta a littafinsu cewa ƙasar su ce, don haka za su iya kashe kowa akan wannan ƙasar. Kuma duniya ta ƙyale su, su ba extremist ba ne. Ba a samun extremist sai a musulunci, kuma mu musulmin mun yadda. Bayan kuwa a kowanne addini akwai. Na'am, a musuluncin akwai waɗanda suka kauce wa hanyar magabata, suke sa bama-bamai, suke kashe mutane. Na'am, wannan ba daidai ba ne, hanyar su ba daidai ba ce, kuma musulunci baya goyon bayanta. Amma a yi generalizing cewa musulmi duk haka suke, ai su masu maganar ma sun san ƙarya suke yi. Kuma ga nan a cikin sauran addinai duk akwai irin wannan extremist. Ka karanta tarihin siyasar ƙasar da ake kira Isra'ila yanzu ka gani yadda extremism shi ke gudanar da ita. Allah kyauta. Daga cikin abubuwan da suka yaɗu sakamakon wannan yaƙin da suke yi na tarbiyya, al'ibahatul jinsiyya, al'ibahiyya kai, al'ibahiyya aljinsiyya, abubuwan yaɗa zinace-zinace da liwaɗi da sauransu. Ana faɗa fa masu bincike cewa duk duniya a yanzu babu ƙasar da ta kai Najeriya kallon pornography ta hanyar intanet. Duk duniya percentage ɗin waɗanda suke hawa intanet si searching for kalmomi na pornography ya fi yawa a Najeriya sama da ko'ina a duniya. Consuming ɗin wannan abun banzan, kuma da kuɗin mutum ya sai data ya sa ya tsaya ta kallon wannan abu. Duk me ake so a kai gare shi? Dama wasu ƙasashen sun yi ƙoƙari sun yaƙi abin, sun fi ƙarfinsa. Amma mu yanzu farkon mai cewa a dakatar da wannan, za ka ga a cikinmu za a samu masu yaƙi da shi. Haka ne? Daga ciki har yanzu akwai ta'atil muskir. Na faɗi wannan maganar yawan shaye-shaye. Za su yi ta yaɗa wannan abun, a yi ta shaye-shaye, yara su tashi da shaye-shayen ƙwaya, zuƙe-zuƙe da hambuɗe-hambuɗe da lankwame-lankwame, duk abin da zai gusar musu da hankali za su yi shi. Kaga yaro kamar mai hankali amma babu hankali, ba makaranta, ba karatu, ba aiki, ba mai ɗaukarsa, ba ruwansa da kowa. Baban ya kore shi daga gida, tun yana yawo a gidan abokai har ya koma rumfar kasuwa, shikenan. Ɗan adam babu. Kuma duk wanda zai haɗa kai da shi ya samu wani kuɗi ta wata hanya, to zai ba shi haɗin kai. Isti'malul ibaratil qadira, amfani da kalmomi na ƙazanta wajen siffanta abin da ya shafi duk abin da zai haɗa kan al'umma, da sukan malaman addini, sukan duk wani abu da zai jawo morality a cikin al'umma. To wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da suka sa a gaba a soke shi.
Daga ciki akwai tajarru'u ba'd an-nisa'i ala al-ahkam ash-shar'iyya. Daga cikin tasirin wannan da'awa, sanya mata su rena shari'ar addinin Musulunci da sukanta da zaginta, da raunin da suke da shi zai jawo a yi ta'atufi da su. To ai ba mu je guda ɗaya fa muka yi, ba mu ƙarasa ba ma har lokacin yayi. Maganganu daga ƙungiyoyin mata feminist ɗin nan, sukan addini da sukan malamai da maganganu waɗanda za su zub da mutuncin abin da muke kimantawa, mu kuma muna taimakawa wannan abin. Da yawa daga cikin samari yanzu an ƙirƙiri kuma wasu da maza da mata su ma suna sanya baki a komai da ake yi, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. Ga fauda a ko'ina, a kowane ɓangare, da rashin tsari, da sunan neman 'yanci, musamman harkar 'yancin mata ɗin, kamar da na ambata ɗazu, da kira a zo a yi ikhtilati. Don me za a nuna bambanci tsakanin maza da mata, a zo a haɗu? Gashi nan dai mu an biyo mana ta hanyar bukukuwan aure. Kowanne mutum fa yana da damar da zai je wurin bikin nan inda DJ ɗin nan ya sa waƙe-waƙe, yana kallo ga 'yarsa babu sutura mai kyau a jikinta, tana kaɗa ɓangarorin jikinta, tana ta da sha'awar samari. Wani kuma namijin ya zo shi ma yana suna rawa tare, ana matsowa jikin juna, ana haɗa jiki. 'Yan shekara 3, 4, 5 sun fito kallo suna gani. So tell me, shekara nawa za a kai ba a yi deleting wannan abun a kwakwalen waɗannan yaran ba? An ƙi kai su makaranta, a makarantar ba a koya musu wannan abun. So zancen ka ce nan wannan shekarun ko iya aikin Hizba duk ba shi kaɗai zai ba. Kai da ka haifi ɗan, sai ka ji courage ɗin ka tashi ka fita ka je inda ake wannan wasan, ka kamo 'ya'yanka ka dawo da su gida. In ba mu tashi mun yi haka ba, to haƙiƙa zancen waɗannan abubuwan a ci nasara a kansu, ku zo ku bar wa gwamnati ko shugabannin Hizba su ne za su yi kaza, wallahi mafarki kuke. Kuma abin ya fi ƙarfin duk yadda kuke tsammani. Haka kowa sai ya tashi a gidansa ya zama mai gida, ya tsare matar daga tunanin banza, ya tsare 'ya'yansa daga tunanin banza, ya ɗora musu aƙidar da shi ya yadda da ita. Amma ba za ka zo ka taho masallaci, kai kana sauraron karatu, gidanka kuma ana can ana kallon series ɗin abubuwa, 'ya'yanka suna zaune suna kallo tare. You are wasting your time. Allah ya baka lada akan kishinka, amma tsakani da Allah ka bar hanyar gyara, abin da zai gyara al'umma ka bar shi, ka zo kana dukan taiki ka rabu da jaki. Ko ba haka ake cewa ba? Yawwa, akwai buƙatar kowa ya ji responsibility da Allah ya ɗora a kansa, shi ya tsaya gyara. ‘Ya'yanka ne, kana da iko ka je ka janye su a ko'ina. Bikin ƙawa ba tilas ba ne za ka bar ‘yarka ta je ta lalace a can, ba dalili. Har a zo a ce an kama wata kaza da kaza suna wani abu, a faɗi sunan garinku ka ji takaici. To duk me ya jawo wannan? Iyaye ne da suka bar ‘ya'yansu sai yadda su ‘ya'yan suke so su rayu. Haka tun muna da ran ba mu tafi mun bar su a baya babu mai musu tarbiyyar ba, dole ne yanzu, tun yanzu mu ɗauki mataki da za mu gyara abin da zai iya gyaruwa. Mun san dai abin ƙarfinsa ba na wasa ba ne. To tun da an nuna lokaci ya yi, dole mu tsaya a nan kuma. Amma waɗancan amsoshi guda biyu, lallai insha Allahu ta'ala, in Allah ya ba da iko, dole ne mu sa mu tattauna a kansu darasi mai zuwa. Wala Allah abin da nake so ma mu shiga cikinsa ɗin, ƙila ko dole mu bashi dole sai bayan azumi mu ƙarasa waɗannan abubuwan guda biyun saboda muhimmancin su da ganin kuma yadda ake yawan tambayoyi a kansu ɗin, insha Allahu ta'ala. In Allah ya sa mun gama da dukansu biyu a zama na gaba, in kuma bai gamu ba ko ɗaya muka gama a wani na gaban kafin dai Ramadan, mu tsaya kuma daga kansa insha Allah sai mu saurara. La'alla dai kila hakan shine zai zama zaɓin da za mu ɗauka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka addininsa. Masu ƙoƙarin yaƙar addinin Musulunci Ta ɓangaren aƙidunsa, ta ɓangaren ɗabi'u da halayen kirki, muna roƙon Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ba ne kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsu. Allah ya ƙarfafi musulunci da musulmi. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Duk abin da yake gaskiya ne, Allah ya ɗora mu akai. Abin da yake ɓata ne, Allah ya sa mu fi ƙarfinsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.